Rahotanni da dama da suke bayyana cewar Sani SO da aka harbe a jihar Kano ba 'yan daba ne suka harbe shi ba, wasu rahotannin kuma suke bayyana cewar 'yan daba ne, amma duka ɓangarorin biyu bisa zargi ne. Sai dai akwai ƙaƙƙarfan zargi da rahoto da ya bayyana cewar wanda ya yi wannan harbin ya ma kai kansa da kansa gurin jami'an tsaro. Rahotanni sun tabbatar da mutuwar SO ne tun a ranar Lahadin nan da aka samu ba ta kashi tsakanin 'yan daba da suke rigima a junansu a yankin Hotoro, wanda a wannan lokacin ne ya fita tare da sauran jami'ai da suka fita aiki tare. A nan ne kuma suna gudanar da aikinsu, sai gani aka ya faɗi bayan harbin bindiga da ya same shi. Aka ɗauke shi tare da garzayawa zuwa gadon asibiti, likitoci suka tabbatar da rai ya yi halinsa. Sani SO, wanda ɗaya ne daga cikin manyan jami'ai kuma jajirtattu a ofis ɗin baturen 'yan sanda da ke Hotoro, abokan aikinsa na ci gaba da alhini da yaba wa irin ƙoƙari da hidimarsa da ya yi na aikin ɗan sanda. Kuma wannan ta faru da shi a daidai gabar da ya rage aƙalla 'yan makonni kalilan ya yi bankwana da aikin 'yan sanda, wato ya yi ritaya biyo bayan shafin shekaru da ya a cikin aikin. Sai dai har kawo yanzu babu wani rahoto da ya fita ga jami'an tsaro kan asali ko kuma sahihin bayanin wanda ya yi harbin har ta kai ga ya harbi Sani SO kuma ya kai ga rasa rayuwarsa. Rahotanni dai daban-daban, musamman akalla ta bangarori uku, da wasu suke ganin cewar 'yan daban ne suka yi harbin, wasu kuma suke ganin cewar wani ne daban, wasu kuma suke bayyana cewar harbin ma daga jami'an tsaro ne. To amma babu tabbacin wane ne a cikin waɗannan bangarori uku da ake ta bayyanawa bisa zargi. Binciken jami'an tsaro na 'yan sanda da bayanansu shine mataki na ƙarshe da zai tabbatar da wane ne ya harbin kuma ya al'amarin ya faru. Ku biyo mu don jin asalin yadda abin ya faru da zarar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da bayanai akan hakan. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.